Akwai matsala ta wato na aure, matsalan aure a wajen Bahaushe. Akwai matsaloli na karatu, akwai matsala ta koyar da addini, akwai matsala ta yadda ake zaman aure, akwai matsala ta mu'amala tsakanin Bahaushe da ɗan uwansa, akwai matsala ta zama da bare, a ce Bahaushe ya je cikin bare ya zauna, akwai matsala. Akwai matsala ta rashin tattalin arziki, akwai matsala ta rashin sirri, akwai matsala ta roƙo da bara da kwaɗayi. Akwai matsala ta 11, matsalar kashe wando. Waɗannan matsaloli, ta farko kamar da muka ji, matsalar rashin haɗin kai da shugabanci. Kowace ƙabila da ka sani da duniya tana iya haɗa kanta ta samu shugabanci, mutum ɗaya jagorance su kuma su yi biyayya a gare shi. Yau Bahaushe bai da wannan, bai da wani shugaba ƙwaya ɗaya a arewacin Najeriya gaba ɗaya wanda yake da ƙarfi na faɗa a ji, wanda zai kira duk wani Bahaushe, 'yan siyasa ne, sarakuna ne, malamai ne, matasa, ya ce ga yadda za ku haɗa kanku, ga abin da za ku yi domin al'ummar Bahaushe ta ci gaba. Sai dai gani a makota waɗansu suna yi, amma shi ba zai iya ba. Sarakunan ba su da kima a wajensu, ba wanda ya fi ƙarfin a zage shi. Malamai, ba wanda ya fi ƙarfin a zage shi. Dattijo bai fi ƙarfin a zage shi ba. Ɗan siyasa bai fi ƙarfin a zage shi ba. Kuma ba wanda ya sai ce ga yadda za a yi a haɗa kai a rungume abu guda ɗaya. Na biyu, matsalan auren Bahaushe. Da auren duniya ana yin sa ne domin a samu ƙaruwa. Mutane suna aure ne domin samu ƙaruwa. Ana auren dabbobi domin a samu ƙaruwa, a haɗa dabbobi jinsin maza da mata, a yi ta wahalan kiwata su domin a samu ƙaruwa. Ana noma a gona domin a samu ƙaruwa. Ana shuka itace domin a samu ƙaruwa. Ana kiwon kaji da kifaye domin a samu ƙaruwa. Musulmi yana aure ne domin ya samu zuri'ar da zai musu tarbiyya, ya sama wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zuri'a da za su zama mabiya nagari. Amma shi Malam Bahaushe, in ka dubi rayuwarsa, yana aure ne domin saboda ya barbara kawai. Shi sa a cikin Bahaushe a yau za ka samu ba abin da ya ƙware a kai illa tallan maganin ƙarfin maza. Ana tallan maganin ƙarfin maza a motoci, a shaguna, a gidaje, kamar da ake tallan abinci. Ba abin da ake buƙata shine illa domin a yi barbara. In ka ji Bahaushe ya ce maka yana son ya aure, to mafi yawanci manufarsa shine ya yi barbara, a yi saduwa sau uku, sau huɗu, sau biyar a rana ɗaya. Shi 'ya'yan ba su dame shi ba, yana iya watsi da 'ya'yan, babu abinci, babu tarbiyya, babu karatu. Duk Bahaushe zai iya yin wannan. Yana da mata, bai tarbiyyantar da, bai ciyar da ita ba, bai tarbiyyantar da 'ya'yan ba, bai ba kai su makaranta ba, yana iya watsi da su ya sake auro wata matar daban in ya samu kuɗin sadaki. 'Ya'ya suna watan gari a kan titi, ana satan na sata, ana zuwa ƙasar kudu ana sai da su kamar da ake sai da dabbobi. Saboda shi Bahaushe tarbiyya ba ta dame shi ba, ba saboda 'ya'ya yake aure ba.
Isa a yayan namu gasu da dama yau mafi yawanci sun zama 'yan shaye-shaye, suna kashe mutane har da iyayensu, sun zama 'yan ƙwaya, sun zama 'yan daba, sun zama 'yan bangan siyasa da sauran abubuwa na lalacewa. Yau ɗan Bahaushe gashi nan abubuwa sun rincaɓe, ga ana ɗiban mutane garke-garke ana kai su kudu, suna shiga cikin harkoki na lalacewa. Abu na uku shine matsalolin karatu. Alhamdulillahi, a ƙasar Hausa babu abin da Bahaushe ɗauka da muhimmanci na karatu irin karatun Alƙur'ani. Wannan alhamdulillahi muna da makarantu na Alƙur'ani, muna da makarantun allo, muna da islamiyoyi da makarantun dare a ƙofar gidajen mutane, ana karantar da yara Alƙur'ani a cikin masallatai, har ka ga yara sun samu Ƙur'ani sun haddace. Muna gina manyan makarantu na koyar da ilimin Alƙur'ani, daga an haddace Alƙur'ani, an iya karatun Alƙur'ani yadda ya kamata. Yau an wayi gari, wato nan Arewa ya yi fice a duniya, da ɗan Najeriya ya yi fice a duniya akan Alƙur'ani. Wannan alhamdulillahi muna gogawa da duniya akan Alƙur'ani. To amma wannan karatun shine kadai aka sa a gaba, kuma shi aka ba ma muhimmanci. Amma duk sauran wani karatu to ba ba shi muhimmanci ba. Akwai karatun addini da ake don a san addini, a san ilimin Larabci na ƙara fahimtar addini. Wannan mutanen Arewa ba su wuce mutum 30% wanda suke karatun addini a zaurukan malamai, suke koyon Larabci a makarantu na koyon harshen Larabci ba. Ba su wuce kashi 30% ba a cikin Bahaushe. Na huɗu a ƙarƙashin na uku shine karatun boko. Karatun boko a wajen ɗan Bahaushe karatu ne na je kana yi ka. Ɗan Bahaushe ba wuce kashi 20% wanda yake zuwa makarantar boko, kuma shi ma karatun ba na ƙwarewa ba. Ba sa iya gwagwarmaya da 'ya'yan kudu, ba sa iya yin karatun su yi nisa suna yi. Yasa a yau gashi ana ta kakkaɓe hannunmu a aikin gwamnati, kuma shi wanda ya samu dama a gwamnati bai damu da ya taimaka ma wanda ya karatun ya samu shiga gwamnatin ba. Wannan sai 'yan kaɗan su suke yin haka. Amma ɗan kudu zai saya ma yara ƙofa, zai musu wannan, zai musu wannan, zai ba tallafin karatu su je su ƙaro karatu don su shiga cikin gwamnati. To shi Bahaushe kullum ƙara fita da fitar da shi aiki daga gwamnati. Matsala ta uku kenan ƙarƙashin karatu. Matsala ta huɗu ƙarƙashin karatu ita ce matsalar a matsala ta huɗu ita ce matsalan koyon addini. Koyon addini Bahaushe bai ɗauke shi da muhimmanci ba. Inda ya yi karatun Alƙur'ani ya ji Larabci, to a koyi yadda za addini bai dame shi ba. Shi sai wa ƙasar nan rigima ta yawa alakanin malamai, saboda an kasa tsayawa a koya mutane tauhidi. Yau mafi yawancin Bahaushe bai san bambanci tsakanin tauhidi da shirka ba. Yau mafi yawancin Bahaushe bai san bambanci tsakanin haƙoƙuwan Allah da haƙoƙuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kana ji kana ga mutum zai ɗebo haƙoƙuwan Allah ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma kai magana sunanka maƙiyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya za mu yi mu gyara? Matsala ta ita ce matsalan koyon sallah. Bahaushe bai damu da karatun tauhidi ya tantance tsakanin tauhidi da shirka ba, haka bai koyar da karatu na sallah ba. Ba wata makaranta da za ka ce ga ta nan an gina ta ne domin a koya mutane sallah, kuma sallah ita ce ginshikin addini. Sallah Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala da kansa ya ce sallah tana da wahala. Ya faɗi haka cikin Suratul Baqara aya ta 45. Tana da wahala sai ga nitsatsu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake yi. Akwai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Huzaifatu Yamani, ya taɓa ganin wani dattijo mai shekara ya tsufa, ya gan shi yana sallah ba kyan gani. Da idar ya tambaye shi, ya ce, "Bawan Allah, ko an musulunta ne ba jimawa ya sa ba iya sallah ba?" Ya ce masa ya kai wajen shekara 40 yana sallah. Ya ce masa, "In dai irin wannan sallah ce, bawan Allah, to har yanzu ba ka da sallah." Bahaushe bai damu da koyi sallah ba, kawai dai in ya balaga ya anta ya kawai ya ta yi, a yi ta dukawa ana ta tashi. Ba mu da wata makaranta ta koyon sallah. Ga makoyon sallah, malamai sun ce ana koyonta a shekara 11, daga shekara 7 zuwa shekara 18, amma ba a koyar da sallah. Alhamdulillahi, a Kano, Allah ji malaminmu Dr. Aminu Din Abubakar, wanda ya zama a Suleiman Christian, yana da masallaci da ake ce masa Da'awa. Wannan bawan Allah a tsakanin shekara 1983 da 1986 ya karantar da mu yadda ake sallah. Shi ne mutum da ya fara karantar da sifatu salatin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ya zauna ya karantar da al'umma. Mun yi karatu, akwai na'ibinsa a Malam Nuhu, akwai kanninsa wanda yanzu Dr. Muhammad Sunusi da shi Malam Hanza, akwai ɗansa wanda yanzu dokta ne kuma a lokacin yana ƙarami sosai, akwai su Muhammad Badawa, akwai su Muhammad Mai Dabino, akwai mu, akwai wasu haka. Bawan Allah nan ya zauna ya koya mana yadda ake sallah, irin sallah ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To daidai gwargwado dan abin da muka samu shine mu ma yau muke koya ma wasu. Da Allah ya kai haske a kabarinsa, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ni dai daga kansa ban san wani malami wanda ya ɗauki koyar da sallah da muhimmanci, wanda a Kano sai da ta kai ga kowace unguwa ka je, an ka ga wani na sallah, za ka iya tambaya ka ce, kana ganin wannan ɗalibin Dr. Aminu Din Abubakar ne? Saboda shi ne tsaya karantar da mutane.